Sunana Saminu Hashim, wanda ake malakabi da Ɗan Alhaji Wonderful. To alhamdulillahi, ka san shi kullum duk abin da ka fito za ka yi shi don Allah, Allah ya shiga al'amuran. To za ka ga yadda al'umma suke san barka, suke farin ciki, kowa na murna, ana kawo kai. To gaskiya shi ya ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, wato abin da muke yi Allah ya shiga al'amarin. Wannan kujera da muke nema ta kansila a ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai alamar musaba, za ku ga an gaisa, wato muna tare kenan. A ƙudurorinmu na farko, muna son mu taimaki al'umma. Kishi ne ya sa wannan tafiya muka fito za mu yi ta, sabida wato duk wanda yake da himma da ƙoƙari yana son ya taimaki al'umma, sai ya shiga siyasa, sai ya shiga, sabida ita gwamnati tumbin giwa ne. Duk yanda ka kai ga kuɗi, ka kai da wasu abubuwa, idan ba ka cikin gwamnati to ba za ka iya taimakon al'umma ba, gajiyayyu wanda suke fama da rashin sana'a da wanda suke fama da yunwa da wasu abubuwa. To wannan ƙudurinmu shine ya sa za mu shiga wannan siyasa domin mu taimaki al'umma, musamman kuma yadda muka fara wannan tafiya, duk da muna ta samun ƙalubale. Na kan faɗi wannan maganganun a sauran bidiyoyi, tattaunawa da muka yi da sauran kafafen yada labarai, cewa mun fi ƙarfin kujeran nan. A mu ba mu fi ƙarfinta ba, ku al'umma ku za ku nuna mana mun fi ƙarfinta. To nan gaba kuma sai mu nemi kujerar da tafi wannan, daga nan har shugaban ƙasa da yadda Ubangiji. Wannan gwagwarmaya mun fara shi daga ƙasa ne, shi yasa muka fara daga mataki na kansila, dan bai kamata ba kai firamare ba ka tafi sakandiri. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka fito, kuma alhamdulillahi mutane suna karɓan tafiyan nan, suna fahimta. Duk wanda ya ji manufofinmu, ƙudurorinmu, za ka ga yana san barka, sabida babban matsala, abin da muka samu matsala shine kuɗi da ake bayarwa, ita ta ɓata siyasan Najeriya. Mu kuma 'yan gwagwarmaya ne, mun taso da kishin al'umma, muna son mu kauda wannan tunanin da wannan ɓata garin. Mo especially yanzu yanda shekaru suke tafiya, idan ka duba Najeriya tun da ta samu incin kai, wallahi tallahi ba wani ci gaba da zamu ce gashi mun gan shi. Wayannan tsofaffin gashi sun ja shekaru amma ba komai. Mu yanzu da muka taso, daga nan zuwa shekara 15 insha Allahu za mu canja siyasan Najeriya. Saboda me yasa? Duk wayannan tsofaffin lokacin kila wasu duk sun mutu ma daga cikin su. Tun da aka kafa Najeriya, idan kuka duba tun da aka samu yancin kai, tun ma kafin yancin kan, in kuka bibiya za ka ga dai har yanzu Najeriya wayannan mutanen su ne matsalolin Najeriya. To mu kuma da 'yan kasuwa ne, mun ja gefe, amma yanzu mun shigo wannan siyasar, da mu za a dama, da mu za a shata. Don haka muna gwagwarmaya wurin da za mu ceci al'umma domin mu bar kyakkyawan tarihi yayin da babu mu, a ci gaba da mana addu'a, ana sa mana albarka.
Wasu za su iya cewa me yasa ba a hange ka a cikin wato jam'iyyun da aka sani ba manya-manya na ƙasar Najeriya? Sai aka wasu za su iya cewa anya baka fito a ƙaramar.
Alhamdulillah, na gode da wannan tambayar da kamun. Wato shi ya sa ma gwagwarmayar da muka fito ba mu shiga sauran jam'iyyun ba, dan baran kira sunansu ba, dan kiran sunansu alkhairi ne a gare su. Idan na kira sunan kamar na tallata su. Jam'iyyoyin nan za su kai kamar guda uku wanda aka fi sanin su. To amma me, mun fito a wata jam'iyya, wannan gwagwarmayar mun fara ta daga ƙasa ne, shi yasa muka fito a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, alamar gaisawa. Wannan shi yake nuna ma cewa gwagwarmaya za mu canja siyasar Najeriya da yardar Ubangiji. Me yasa na faɗi wannan? Jam'iyyoyin duka sun gani. Yanzu misali, inda na ƙara gode ma Allah, yadda mutane suke san barka, suke karɓar tafiyar, sun gane ba kuɗi ya kawo mu ba, ba za mu wawashe dukiya al'umma ba ne mu cinye ta. A'a, tunda har muna da ƙudurin muna cirewa a aljihunmu, muna taimakon marasa lafiya, muna taimakon gajiyayyu, muna taimakon mutane da sana'a, sai muka ga to ai mu da kanmu ma wata gwamnati ce ma, ashe ba mu sani ba. Tunda dama me gwamnati? Ai gwamnati ta jama'a ne, ka fito kama al'umma aiki. To sai muka ga a to tunda haka ne, dama ai kayan al'umma ne, bari mu je mu karɓo musu mu ba su abin su. Wannan tafiya da muke yi gwagwarmaya ce don mu wayan mu da mutane kai. An daina yayin fati, muna son mutane su gane yanzu maganin cancanta ake. Duk wata jam'iyya da kuka sani, duk wanda kuka ga ya cancanta, ku bi shi ku zaɓe shi. Mu muna kira cewa wai maganan da ake a ce wasu jam'iyyu a ce daga sama a ƙasa sak ko kaza ko abu kaza, mu ba ma tare da tafiyan sak. Duk wanda kuka ga ya cancanta, kawai ka shiga fati ka zaɓe shi, shine kawai magana. Wannan abun shi zai canja siyasar mu ta Najeriya. Shi yasa muka fito a wannan jam'iyya ta ADC domin mutane mu gani mun fara daga grassroots, abin da muke gwagwarmaya akai sun gane ko ba su gane ba. To wallahi alhamdulillah, san barka.
Dukkan mutane sauran jam'iyyu da kuka sani kawo jiki suke, suna maganan tafiyar nan da su za a yi, za su ba da gudunmawansu. Da dama ma wasu sun zo sun ibo kuɗaɗensu suna turo mana domin me su ƙara ƙarfafa mu. Alhamdulillah, abin da ake so al'umma su gane, wallahi tallahi sun gane, musamman na watatin ba duka Kurmin Mashi, wallahi sun fahimci tafiyar. Da dama wasu 'yan jam'iyyu sun biyo sun ce su da su za a yi wannan tafiya, ba sa kunyan wai ko a wata jam'iyya dan an ba su aiki suna yi, sun ce ina yanzu cancanta suke yi. Gaskiya mun ji daɗin wannan, kuma muna gode ma Allah, Allah ya shiga cikin lamarinmu, kuma da yardar Ubangiji sai mun canja siyasar Najeriya, sai ta dawo cancanta. Kuma ina ƙara wayan ma da al'umma kai su gane vote ɗinka shine future ɗin rayuwanka. Kada wani ya ƙara yaudaran ku ya zo rana ɗaya kawai ya ɗauki ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, ku zo ku canja ra'ayi. A'a, siyasar kuɗi a Najeriya ta wuce, siyasa a ɗauki taliya ko omo ta wuce. Kai, bari ma an gaya muku wani abu, in za ka sai da 'yancinka ya kamata ka sai da shi mana da daraja, with valuable amount. Me yasa na faɗa haka? Duk wanda ya zo zai siya ƙuri'arka, ai darajar ƙuri'arka akalla ta kai naira miliyan 10 yanda ake tsadar rayuwa, ba naira 500 ba ne ba. Mun jima in zaka sai da ƙuri'arka, ai ya kamata a ce mutum ya siya ƙuri'arka da darajar da zaka iya cin abinci na shekara 4, muƙaddara haka. To amma muna ma yaƙi da wannan, ba mu yadda ba, haramun ne buy vote da ake yi, haramun ne. Kuma da yadda Ubangiji sai mun canja tafiyar Najeriya, tafiyar Najeriya a siyasance. Mun ɗauko wannan gwagwarmaya, wannan jam'iyya ta ADC, daga na shugaban ƙasa, da yadda Allah sai mun yi. Albishir da zan ma al'ummar Badiko da Kurmin Mashi, wallahi su kwantar da hankalinsu. Wato shi alkhairi ɗan saƙo ne, idan ka aika shi zai dawo. To alhamdulillahi, wato za su ci roman demokaradiyya, yanzu ne za su san ana yi. International mutane sun shiga wannan tafiya. Me yasa na ce international mutane? Muna da exposure na rayuwa ƙasashen duniya, mun shige su, kuma mun ga yadda suke mu'amala, mun ga yadda suke tafiyar da siyasar su. It's about humanity, ba about religious ba ne ba. Most of the mutane sun shiga cikin siyasa, more especially a Najeriya, ana jin maganan malamai, ana jin maganan fastoci. Su kuma waɗannan gurɓatattun politicians din sun shiga suna using religious don su achieving aims ɗinsu, ba wai achieving abin da mutane suke so ba. To mun gane, kai ya waye. Magana da ake ta siyasa ba maganan ka zo ka ce wannan musulmi ba ne, wannan Christian ne, wannan kaza. A'a, mun yi rayuwa a ƙasashen da mutanen da su da pagans, ba su ma san addini ba, ba san ma waye Allah ba. Is about tausayi ne, shi yasa sai kaga Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, suna rayuwarsu. Dan adam akwai sympathy, akwai humanity. Yanzu wannan an ce arne ne, wannan krista ne, ko wannan musulmi ne, wannan kaza. Abu na farko da zaka duba, ai halitta ne, Allah ya halicci zuciyar shi, yana son ya ci abinci, kai kana son ka ci abinci. Ba inda aka ce dan kana musulmi ka hana arne ya ci abinci, ko kirista ko pagan ko wani abu. Ba inda aka ce dan kana kirista ka hana musulmi ya ci abinci ko wani abu. Duk wanda zai practicing religious din shi, ba addinin da ya ce ka cuci dan adam. Dabbobi ma akwai, za ku ga suna isani, suna kyautata ma junansu, shi yasa suka zauna lafiya a daji. To ina ga mutum mai hankali? Ba wani addini da za a dinga kawo mana shi cikin siyasa ana ruɗan mu. Dukan mu me muke so? Abu na farko, kowa kai respecting religion din shi. Yau in wani ya zo ya ce wannan waya ita ce Allahn shi, ga ka'ida ka zo kana zagin waya, kana accusing ɗinta, kai respecting ɗinta, sai kaga an zauna lafiya. Don haka mu ba maganan wani su zo su dinga cika mu da maganan cewa wannan kirista ne ko wannan musulmi ne ko kaza. Shi adalci, kama kowa adalci, ka duba tausayi, rai ne. Inda Allah ya ga dama dukan mu zai halice mu musulmai a Najeriya, inda Allah ya ga dama dukan mu zai halice mu kiristoci, in Allah ya ga dama dukan mu zai halice mu ma ba mu san ma waye Allah ba. So don haka magana ce yanzu da muke tausayin al'umma, rayuwa. Don haka magana ce na kana jin yunwa, yunwa kowa yana jinta, da musulmi da kirista da pagan da arne da wanda ma bai san komai ba, ba wanda bai jin yunwa. To don haka yanzu magana ake ta tausayi. Duk wanda ka ciyar da shi kana da lada. Kuma duka sauran addinai ma, wanda in dai addini ne, a haka yake wannan maganan. So da haka mu yanzu a dinga kawo wani kabilanci ko magana wani addini ba shi ba ne ba. A'a, muna maganan tausayin al'umma ne, rayuwa ya za a yi mu gudu tare mu tsira tare. Kowa ka bar shi ya je addinin.